Ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta ƙasa reshen jihar Kano da haɗakar ƙungiyoyi da dama ne suka yi wannan hoɓɓasa na gudanar da wannan baje koli ta yadda za a nema wa al'ummar jihar Kano sauƙi a yayin watan azumin Ramadana da ma na bukukuwan sallah. Har ma a yayin taron muka jiyo gwamnatin Kano tana yin alkawarin bijiro da managartan tsare-tsare domin tallafawa ƙananan masana'antun da ke faɗin jihar. Kuma dai Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a yayin wancan taron ta bakin wakilinsa, wato mai bashi shawara akan ƙananan masana'antu, Honorable Bello Aliyu Kero, inda ya ƙara da cewa tuni suka samar da tsari ta hannun ƙungiyar masu ƙananan masana'antun ta jihar Kano ta yadda za a tallafa wa al'ummar Kano domin haɓaka ƙananan sana'o'i.
Gwamnatin jihar Kano, kamar yadda ita ƙungiyar NASSI ta sani, tana ta ƙoƙari yadda za ta yi ta taimakawa masu ƙananan masana'antu da ƙananan 'yan kasuwa na wannan jiha tamu, domin ta san cewar su suke samar da ayyukan yi ga mafi yawancin al'ummar wannan jiha tamu. Wannan kuma yana da matuƙar mahimmanci gurin samo wa al'umma tsaro, domin idan matasa suka taso ba su da yadda za su yi, ba su da abin da za su yi, za su fara tunanin wannan abu za su yi domin nema a kansu mafita. Wayannan ƙungiyoyi na masu ƙananan masana'antu, mun sani su suke samarwa wayannan matasa abubuwan yi. Don haka gwamnatin jihar Kano tana godiya matuƙa da gaske, kuma a shirye muke, insha Allahu za a ci gaba da kawo tsare-tsare wanda za a taimaka wa ƙananan masana'antu a wannan jiha tamu. Hakan nan muna janyo hankalin dukkanin masu ƙananan masana'antu da ƙananan kasuwanci su yi ƙoƙari su yi rijista da hukumomi na gwamnatin tarayya, wanda cika wa'annan ƙa'idoji su ne za su sa duk tsarin da za a zo da shi daga gwamnatin tarayya da sauran ƙungiyoyi na duniya da suke taimakawa, in babu wannan registration na wa'annan hukumomi, to ana samun tasgaro. Gashi kana so, ana so a taimake ka, amma baka cika ka'ida, saboda haka ba da gwamnati za ta yi da kai.
A nasa ɓangaren, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yabawa dukkan ɓangarorin da suka shirya bikin baje kolin, musamman ƙungiyar masu ƙananan masana'antu, duba da yadda suka shirya taron akan lokaci ta yadda al'ummar Kano za su samu sauƙi, musamman a wannan lokaci na ibadar azumin Ramadan da ake tunkara. Har ma sarkin ya buƙaci waɗanda za su halarci taron da su ba da haɗin kai wajen ganin an aiwatar da baje kolin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kamar yadda wakilinsa Katikan Kano Alhaji Habibu Bello ya yi ƙarin haske.
Wannan trade fair an shirya ta ne kan lokaci, domin idan aka yi la'akari wata mai alfarma na Ramadan ya karato. Mai martaba sarki yana kira ga jama'a da su bi a hankali a gudanar da wannan trade fair a hankali cikin nutsuwa domin a amfani wannan shiri. Kada a yi abin da zai tada hankali ga masu saye ko sayar da kaya. Mai martaba sarki kuma yana kira ga kamfanonin da suka shirya wannan trade fair da su yi la'akari da halin da rayuwa da mutane suke ciki, domin su dinga gudanar da irin wannan shiri ba lallai sai a watan azumi ba. Ce akalla a mai da wannan fair kamar yadda ake yin Kano Trade Fair domin amfanin jama'a. Mai martaba sarki yana kira ga masu wadata da su taimaka wa jama'a domin gudanar da wannan muhimmiyar ibada ta azumi. Kamata yadda aka san Kano tun zamanin jamhuriya ta farko, an san Kano da haɗa kai, an san Kano da kawo wasu shirye-shirye da bijirwa da su domin taimakawa jama'a.
Da yake nasa jawabin, shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya, Dr. Solomon Daniel Bamfa, ya buƙaci manyan 'yan kasuwar jihar Kano irin su Dangote da BUA da su shigo cikin tsarin domin tallafawa al'ummar jihar. Bamfa, wanda ya samu wakilcin ma'ajin ƙungiyar Dr. Abubakar Tanko Bala, ya kuma ƙara da cewa tuni shirye-shirye sun yi nisa wajen aiwatar da tsarin a sauran jihohin Najeriya domin yin koyi da ƙungiyar ta jihar Kano.
Shi a president na NASSI na ƙasa, Chief Solomon Daniel Bamfa, ya yi kira ne kuma ya roƙo ga 'yan kasuwa, musamman manyan kamfanin mu da suke 'yan asalin jihar Kano kamar BUA, Da Dangote, wanda su ne kusan manyan kamfanukan da suke samar da kayan abinci, musamman siga, fulawa da ragowar taliya da abubuwa. Ya yi kira gare su ne domin su fito da wannan abubuwan domin al'umma ƙasa su samu sauƙi kuma a samu rangwame saboda gabatarwar watan Ramadana. Muna ƙara kira ga mawadatan mu, musamman 'yan kasuwan mu manya, da su taimakawa talakawa su shigo kasuwan nan a sauƙaƙa kayan nan, a shigo da shi da yawa domin mutane ana cikin wani yanayi, domin mutane su samu sauƙi. Dama manufan mu ita NASSI daman tana amfani da a irin wannan abubuwa domin ta sauƙaƙa talaka ko ta kira ga 'yan kasuwa domin su sami sauƙi. Mu a matsayin mu na national muna ƙoƙarin duk abin da zai taimaki talaka, ba ma a jihar Kano ba, a ƙasa baki ɗaya. Kuma za mu yi ƙoƙari da izinin Allah, tunda akwai ragowar kwanaki kafin watan Ramadan ya shigo, za mu yi ƙoƙari da yardar Allah a ragowar jihohi ma a irin makamancin irin abin da aka yi a jihar Kano.
Shi ma shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antun ta jihar Kano, Alhaji Aminu Ibrahim Kurawa ɗan masanin Kabo, ya ce sun haɗa kai da sauran ƙungiyoyi ne domin sauƙaƙawa al'umma a lokacin ibadar watan azumin Ramadan da bukukuwan sallah. Inda ya ce tuni kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a sakamakon yadda 'yan kasuwa suka zabge farashin kayansu a ƙoƙarin da suke yi na ba da tasu gudunmawar wajen wannan aiki na lada. Haka kuma ɗan masanin Kabo ya ƙara da cewa tuni 'yan kasuwar da suka kai kayan suka zabge farashin kayan nasu, ta yadda shinkafar da ake siyarwa sama da 60,000 ta koma 58, taliyar 13,500 ta koma 11,500 da dai sauran kayayyaki. Hajiya Rukayya Abdullahi Umar ita ce shugabar ƙungiyar mata ta Northern Women Organic Food Processors Forum, ta buƙaci a tallafawa mata da kayan aiki domin bunƙasa ƙananan sana'o'in da suke yi domin haɓaka tattalin arzikin jihar da ma ƙasa gaba ɗaya.
A tallafa wa mata. Akwai da yawa wanda ba su da capital. Kuma for food safety ya kamata a ce mace tana da kayan aikinta, equipment, machineries, ba sai ta dinga zuwa kasuwanni. A yawon kasuwanni nan za ta iya ɗaukan cututtuka, microbes ya shiga cikin wannan packaging, ta yi sealing da shi, kuma an ce al'umma za a baiwa. Kaga an sama musu matsala. Amma idan gwamnati ta sama mana equipment, kowace mace inda har tana da space, to a sama mata equipment, sai kuma capital na raw materials haka dai, kayan hatsi da su waye da dai kuma guri misali da zamu samu gurin training. Inda muke training din yanzu bashi da girma. Burinmu shine mu samu kayan mu su karɓa a kasuwa. Yawanci ana kyamar kayan mu, local produce, sai ka ga sai kayan foreign. To muna so kayan mu ishe kasuwa. So abinda wanda ba su da certification, muna ƙoƙarin za mu samu certification, saboda abu da certification ya fi samun karbuwa a gari, unlike a ce babu certification ka kai wa mutum abu, kaga babu value.
A yayin taron da ƙungiyar mata ta Northern Women Organic Food Processors Forum ta karrama shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta jihar Kano, Alhaji Aminu Ibrahim Kurawa ɗan masanin Kabo, da kuma shugabar tasu, wato Hajiya Rukayya Abdullahi Umar, saboda rawar da suka taka wajen tabbatuwar baje kolin. Taron ya gudana ne da safiyar yau Litinin a kasuwar baje koli da ke jihar Kano, inda ya sami halartar masu ruwa da tsakin harkar kasuwancin jihar Kano, kamar kwamishinan kasuwanci na Kano Alhaji Abbas Sani Abbas, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Singa wato Simda Alhaji Junaidu Muhammad Zakari, wakilan shugabannin kasuwannin Dawanau, Kantin Kwari da dai sauransu. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.